Alhaji Ibrahim, me yasa kake so kai wa 'yarka auren dole bayan ka san ba ta so?
Tabbas ina da dalili, ya mai shari'a.
To ai dalilanka ne kotu yanzu take so ta ji daga bakinka.
Ya mai shari'a, Zulaiha dai 'yata ce. Idan ma da wanda ya fi ni santa a duniyan nan, baya wuce mahaifiyarta. Bayan mahaifiyarta, ba na tsammanin cewa akwai wani wanda ya fi ni santa. Ya mai shari'a, kamar yadda kowanne uba yake son ya ga 'yarsa ta samu miji na gari domin ta samu tsira duniya da lahira. Saboda hakan, wato kaman kare ta ne da ta tsira daga wuta, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Babu manhajar da baya kai.
Alhaji Ibrahim ya ce yana yin mining, kuma da kuɗin mining har ya sai fili, kuma ya ce yana so ya fara gini.
Ya mai shari'a, ina girmama masu yin mining da crypto da duk sauransu, domin akwai masu kuɗi a cikinsu. Amma shi mining ɗin fa da yake faɗa bai daɗe da farawa ba. Ya mai shari'a, ya fi shekara 2 suna tare da Zulaiha, ko hoda bai taɓa siya mata ba. Kullum sai dai ya zo ya yi ta mata daɗin baki ya tafi.
Soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Kotun soyayya tana marabtar kowa da kowa, samari da 'yan mata, magidanta, waɗanda suke bibiyar mu a akwatin talabijin, wanda muke tare da su a nan, da kuma wanda suke bibiyar mu a wayar salula, duka muna wa kowa maraba. A yau kotun soyayya ta karɓi baƙuncin wata kyakkyawar matashiya 'yar kimanin shekaru 20 mai suna Zulaiha.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Ina kuma ruwanka da kyanta?
To ai ka san an ce yaba kyauta.
Kaji, ai ya sa wa 'yar mutane ido.
Ya mai girma mai shari'a, ai ina tsammanin ba aibu ba ne hakan ko?
Awal, ka nemi afuwar wannan kotun, domin babu ruwanka da siffanta mutum a nan wajen, kuma baya cikin aikin gabatarwa.
Tuba nake, ya mai shari'a.
Bismillah.
Na janye.
To, kotu ta yafe maka, sannan kuma ka nemi afuwan ita Zaliha.
Tuba nake, Zulaiha. To ita ma ta yafe, ya mai shari'a.
To shi ma saurayin ai sai ka nemi afuwarsa tun da ka sa wa budurwarsa ido.
Ya mai girma mai shari'a, to ai abin bai kai haka ba, ni tsammani na ai abin kirki ne. Kamata ya ce sun zo sun yayyafa min ruwan kuɗaɗe sun maki.
Kaga Awal, dan Allah ba mu da lokaci. Ci gaba da abin da ya tara mu a nan.
To a yau wannan kotu ta soyayya ta karɓi ƙarar da Zulaiha Idris ta kawo, wanda ta zo bisa rakiyar saurayin ta Alhaji Umar, kawo ƙara da take ƙalubalantar mahaifinta kan cewa ta ware saurayin da take so ta aura, amma mahaifin ya ce a'a, shi akwai wanda yake so. Kan haka suka garzayo wannan kotu su zo domin a tuhumi wannan mahaifi nata a hana shi aura mata wancan saurayi ba da wanda take so, wanda shi ne suke tare da shi a yanzu. Ya mai girma mai shari'a, zan koma in zauna ma alƙalta.
To bismillah, ka iya komawa.
Na gode.
Zulaihat.
Na'am, ya mai shari'a.
Shin kin ji ƙarar da aka kawo a kanki?
Na saurara, ya mai shari'a.
Shin da akwai gyara a ciki ko dai haka ƙarar take?
Babu gyara, haka ne.
Wato Zulaihat, da gaske dai ƙarar mahaifinki kika kawo saboda zai miki auren dole.
Haka ne.
Najib Ibrahim.
Ya mai girma mai shari'a.
Kai ka rakota akan ta kawo ƙarar mahaifinta?
Tabbas, ya mai girma mai shari'a, ni ne na rakota. Domin kuwa so ake yi mata auren dole. Ya mai girma mai shari'a, mun riga mun gama tsara rayuwarmu yadda za mu rayu ni da ita cikin jin daɗi. Idan aka raba mu kuma, ya mai girma mai shari'a, kamar an rusa mafarkinmu ne, kuma an ruguza rayuwarta. Ya mai girma mai shari'a, ni ne wanda take so, ni ne wanda take ƙauna, ni ne abin alfaharinta, sannan kuma ni ne wanda ta yarda ta yi rayuwa da shi. Ya mai girma mai shari'a, ni ne.
Ya ishe ka haka, mun fahimce ka. Ai duk wanda ka je ruwa wa'annan bayanan ya kai ya fahimci cewa kuna son juna. Zulaihat, mahaifinki yana tare da mahaifiyarki ne?
Eh, suna tare.
To ita kuma me ra'ayinta?
Ba ta da wani ra'ayi saboda duk abin da mahaifina ya tsara ta akan shi take daidai.
Tsawon wanne lokaci kuke tare da ita?
3 years, ya mai girma mai shari'a, ta zama jinin jikina, ne ma na zama nata. Ya mai girma mai shari'a, gangunan jikinmu sun riga sun gama zama ɗaya, har ta kai ga cewar muna jin zafi idan ɗayan mu ya yi tuntuɓe. Ya mai girma mai shari'a, mun kai wani munzali.
Ya isa Najib, ba fa kai aka tambaya ba. Duk wannan bayanan nan da kake korowa ya ishe ka haka. Ya isa, ya isa, ya isa, a yi shiru. Zulaihat, tsawon shekaru 3 kuna tare, me ya hana ku yin aure?
Yana neman aiki, ya mai shari'a.
Ko ma mai shari'a, ba zaman banza nake ba. A halin yanzu ni ɗan crypto ne, ina yin mining. Kwanakin baya Ice Avive da ya fashe, wallahi da wannan kuɗin cikin ikon Allah na samu ne sai fili. Cikin ikon Allah kuma again sai Notcoin ya kuma fashewa. Sai na samu wannan kuɗin da na samu a Notcoin, na je aka buga min bulo. Yanzu TapSwap idan ya fashe a nan gaba, insha Allah zan sa ta a cikin alheri dumu dumu.
Najib.
Yes, sir.
Nan ba ofishin 'yan sanda ba ne, kar ka ƙara ce min yes sir.
Oh, sorry, sir.
Again?
It's okay. Najib, daga yanzu kar ka sake amsa tambayan da ba taka ba.
Najib, in mun zo taka tambayar ita ma ka amsa ta a gurguje, saboda ba mu da lokaci.
Ok, ya mai shari'a. Insha Allah zan yi ƙoƙari in bi umarninku domin ai ku hukuma ce.
Zulaihat.
Na'am.
Ba ke ce kika kawo ƙarar ba? Me kuma na zuwa da shi Najib?
Saboda matsalar ta shafe mu ne mu biyu. Kuma shi ya bani shawara akan na kawo ƙarar mahaifina wannan kotu. Saboda kuna da adalci kuma kuna bin haƙƙin duk wanda ake so a tauye ma haƙƙi a wannan kotu.
Najib.
My lord.
Me yasa ka ce da Zulaihat ta kawo ƙarar mahaifin nata? Shin matsalar ba za a iya gyara ta ne a can gida ba?
Ai wato ba ta gyaru ba, my lord. Saboda haƙƙinta ake so a tauye mata. Saboda shi Abba, wato mahaifinta kenan, yana da wani can a gefe wanda shi yake so ya aura mata. Ita kuma ko son ganin sama ba ta yi saboda ta tsane shi. Ni ne wanda take so, ya mai girma mai shari'a. Shi ne dalilin da ya sa na ba ta shawara na ta kawo ƙara zuwa wannan kotu mai adalci. Domin fa idan har aka raba mu, ya mai girma mai shari'a, tamkar kisan kai ne, saboda ni na san halinta, in dai har ba ta same ni ba, to tabbas za ta iya kashe kanta, kuma ni ma ya jawo in kashe kaina.
To, ikon Allah. Alkali Salman.
My lord.
Wai shin wai wannan yaron nan da gaske yake ko zai iya kashe kansa akan wannan soyayyar?
Ai ƙarya yake yi, ba zai iya kashe kansa ba.
To ita kuma wannan yarinyar fa?
Mai shari'a, zai wuya, amma dai ga alamu suna ƙaunar juna sosai.
Okay. Zulaihat, kina son Najib tsakaninki da Allah?
Eh, ina son sa, mai shari'a.
Kuma kina son rayuwa da shi?
Ina so.
To amma kuma me yasa naki jawabin baya yin tsawo kamar nashi? Shi fa kina ji fa yanda yake jero zantuttukan so kamar yadda abubuwar suke a cikin zuciyar shi.
Ai ina son ta ne, my love. Ina son ta ne sosai. I love you, Zulaiha. Ah.
Najib, idan ka sake sako baki a cikin abin da bai shafe ka ba, ba kai aka yi wa tambaya ba, to za mu je ka waje na ɗaya kenan, sannan kuma za mu ci ka tara, kuma za mu yanke hukunci ko da kai a gurin ko babu kai a gurin. Saboda haka ne maka jan kunne na ƙarshe.
Tuba nake yi shi.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Ina mahaifin Zulaihat?
Mahaifin Zulaiha yana nan tare da mu a ɗakin ajiye baƙi.
Lokaci ya yi da za mu buƙace shi a cikin kotun nan domin mu ji dalilansa shi ma.
An gama, ya mai shari'a. Bismillah, a shigo da Alhaji Ibrahim. Gashi nan, ya mai girma mai shari'a.
Ibrahim Abdallah ko?
Assalamu alaikum.
Ka gane wannan?
Kwarai da gaskiya, mai shari'a.
Wace ce ita a wajenka?
Wannan ita ce Zulaiha, ‘yata ta uku.
Shi kuma wannan fa?
Ya mai shari'a, wannan shine Najib, wanda yake son yarinya ta Zulaiha.
Ina wuni, baba?
Lafiya lau, Najib. Nan kuma ko zo ko?
I'm sorry, Dad. Wallahi ba mu da zaɓi ne.
Ba komai, Najib. Ai tunda kuka zo nan, ai hakan ma yayi. Ba komai yayi.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ai ba komai, Zulaiha. Ai tunda kun riga kun kawo ni kotu, ai magana ta zo ƙarshe. Ai hakan ma yayi. Ba komai.
Alhaji Ibrahim.
Allah ya taimake ka, ya mai shari'a.
Da gaske ne Zulaihat tana son Najib kuma ka hana shi aurenta? Sannan kuma kana so ka haɗa ta da wani daban wanda batta so a dole?
Ƙwarai ko, ya mai shari'a. Haka ne.
Za mu zama mahaukata.
Oda, ai shiru. Alhaji Ibrahim, me yasa kake so kai wa 'yarka auren dole bayan ka san ba ta so?
Tabbas ina da dalili, ya mai shari'a.
To ai dalilanka ne kotu yanzu take so ta ji daga bakinka.
Ya mai shari'a, Zulaiha dai ‘yata ce. Idan ma da wanda ya fi ni santa a duniyan nan, baya wuce mahaifiyarta. Bayan mahaifiyarta, ba na tsammanin cewa akwai wani wanda ya fi ni santa. Ya mai shari'a, kamar yadda kowanne uba yake son ya ga ‘yarsa ta samu miji na gari domin ta samu tsira duniya da lahira. Saboda hakan, wato kaman kare ta ne da ta tsira daga wuta, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku anfusakum wa ahlikum nara.
Wannan haka ne.
A wannan dalilin ne ya sa lokacin da Zulaiha ta gabatar min da Najib, sai na fara bincike a kansa. Saboda in san cewa wane ne ‘yata za ta aura. Ya mai shari'a, bayan na gama bincike sai na gano cewa Najib baya shaye-shaye. Kuma ya gama jami'a ya samu sakamakonsa mai kyau.
Upper second class ma kuwa, 4 pointer.
Haka kuma ya mai shari'a, ban same shi da laifin neman matan banza ba.
No, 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 no.
Sai dai kuma Najib ba shi da ilimin addini ko kaɗan a kansa. Don ko ƙur'ani aka kawo ba zai iya karanta shi ba, balle ya bambance baƙi. Saboda yanzu haka da za a kawo Alƙur'ani a nan a ce ya karanta, ina da tabbacin ko baƙin ba zai iya bambancewa ba.
Amma Abba, ai ina karanta English translation.
Ai wannan kowa zai iya, har ma wanda ba musulmi ba.
Amma Abba, na ga ai du Alƙur'ani Alƙur'ani ne.
Yanzu haka kana da ilimin Ishmawi ko Ahalari ko Izziya?
Wallahi Abba, surorin ne su yi ɗan yi min wahala gurin ganewa. Amma kuma na fara online Islamiyya classes. Wallahi time ne ba zan ci gaba insha Allah.
Ya mai shari'a, na baiwa 'yata tarbiyya har ta sauke Alƙur'ani mai girma. A yanzu haka ma ta haddace izu 30 a kanta. Bayan nan tana da yawan ibada sannan da karanta littattafai na addini. Hatta zuwa nan da aka yi, wallahi ba ra'ayin Zulaiha ba ne, shi ya cusa mata wannan ra'ayin.
To ai dole za a yi mata ne, Abba.
Najib, kai yanzu wanda kake son ka auri ɗiyarsa shi yake magana, amma kai ma haka kana da bakin da kake yi. Haba, ka ɗan jira ya gama magana mana. Duk da ma dai nan kotu ne, mukan ba da dama a ɗari kaɗan musayan yawu. Amma bai kamata a matsayinsa na wanda za ka auri 'yarsa ka riƙa tarar numfashinsa ba.
Okay, sir.
Ya mai shari'a, ai ba ma wannan ba, Najib kullum yana kan waya yana danne-danne, ba shi da sana'a. Duk wasu masu hawa yanar gizo sun san Najib. Babu manhajar da baya kai.
Alhaji Ibrahim ya ce yana yin mining, kuma da kuɗin mining har ya sai fili, kuma ya ce yana so ya fara gini.
Ya mai shari'a, ina girmama masu yin mining da crypto da duk sauransu, domin akwai masu kuɗi a cikinsu. Amma shi mining ɗin fa da yake faɗa bai daɗe da farawa ba. Ya mai shari'a, ya fi shekara 2 suna tare da Zulaiha, ko hoda bai taɓa siya mata ba. Kullum sai dai ya zo ya yi ta mata daɗin baki ya tafi. Na yi masa jinkiri kuma na yi masa haƙuri tsawon wannan lokaci. Ƙarshe ma na yi kiransa, na yi masa shawarar ya fara neman ilimin addini, domin duk wanda yake son ‘yarka, kai ma dole ka so shi. Najib, an yi haka?
Eh, tabbas an yi haka, Abba. Amma wallahi in ɗauki allo ne wai da littafin tafi gaban wani malami yin karatu, sai nake jin abin wani iri wallahi. Amma kaga wannan online Islamiyya classes ɗin nan da nake yi, zan ci gaba insha Allah. Kuma ma ina yi time to time.
Ya mai shari'a, kuma kun ji dai da bakinsa ya faɗa.
Muna jin ka, Alhaji Ibrahim.
Sannan na taɓa kiransa na ba shawarar ya kama sana'a ingantacciya, amma ya ƙi.
Tabbas an yi haka, Abba. To sai dai wallahi waɗannan ƙananan sana'o'in ne akwai zubar da class. Sannan kuma ga su da cin rai. Wallahi Allah, Abba. Amma da a ce za a samu wani aikin gwamnati lucrative, ai da sai a rage.
Yanzu kai yau shekara nawa kana neman aikin baka samu ba?
2 years ne, Abba.
Kuma za ka ci gaba da jira ko?
Eh, ai lokaci ne zai zo insha Allah.
Yanzu ita za ta ci gaba da jiran ka har sai ka samu aiki kenan? Ya masu girma masu shari'a, babban abin da ya fi damuna game da wannan bawan Allah, idan ya faɗi magana 10, takwas daga ciki duk ƙarya ce, kuma da haka ya hure wa ‘yata Zulaiha kunne.
No, ah, yes. Sorry, Abba.
Idan ka musa, Najib, zan iya gaya maka maganganu da yawa wanda duk ka faɗa min ba gaskiya ba ne.
Shikenan dai, shikenan.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai na da ya sa ba zan iya baiwa Najib ‘yata ya aura ba. Wannan shi ne ya sa na zaɓa wa ‘yata wanda nake ganin cewa ya fi dacewa da ta aura. Malam Awwal.
Alhaji Ibrahim.
Ka kira Abdulbasit?
An kira shi, yana nan tare da mu.
Ya yi kyau. Ya mai girma mai shari'a, idan da yiwuwa ina so a shigo min da Abdulbasit.
Ya mai girma mai shari'a. Bismillah, a shigo da Abdulbasit.
Soyayya. Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya.
Barka da.
Wanda ya so ka
Ga kujera nan, sai ka zo ka zauna nan.
Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce.
Ya masu girma masu shari'a, wannan shine Abdulbasit, mahaddacin Alƙur'ani ne kuma ɗan kasuwa ne. Tun yana ƙarami na san shi a kasuwa, kuma na san shi a matsayin yaron abokina. Rumfarsu tana kusa da tawa, ba shi da girman kai kuma yana da tarbiyya mai kyau, kuma ba shi da son jiki. Tun yana ɗaukan kaya a kansa da ɗaiɗai yana talla, yau har Allah ya mallaka masa rumfar kansa. Kuma tun da na san shi a kasuwar yana ɗan shekara 10, wallahi tallahi ban taɓa sanin cewa an raba shi da wani ba suna faɗa. Haka zalika ban taɓa ganin an kama shi da cin bashi ko sata ko ƙarya ba. Wannan shi ya sa da kaina na nuna masa hoton Zulaiha, na ba shi umarnin da su je gida su gana da ita. Kuma da na gaya masa sai ya amince cewa yana santa. Amma yarinyar nan Zulaiha sai ta ƙi saurararsa, ta ƙi sauraron ma su tsaya su gana da shi.
Abba, da Allah Abba, ka yi haƙuri ka yafe min.
To, ai ba matsala, ai tun da kika kawo ƙara yau, ai ya kamata a ce an bambance tsaba da tsakuwa. Kuma za a baki wanda yake so, insha Allah. Ya masu girma masu shari'a, kun dai ji hujjojina. Ba zan sake magana ba da kan wannan. In ya so, idan an gama shari'as, a bata Najib ta aura tunda shi ne wanda take so.
To, masha Allah. To yanzu Abdulbasit, ina so na sani.
Ya mai girma mai shari'a.
Shin dole ne aka yi maka son Zulaihat ko dai a'a kana son ta ne har cikin zuciyarka?
Alhamdulillah, kafin in fara sanin Zulaihat, na fara sanin mahaifinta ne. Kuma na san mahaifinta mutum ne wanda yake da dattako, dattijo. Ya kasance yana son addini ƙwarai da gaske, sannan kuma yana son karatun Alkur'ani. Wato mahaifin Zulaihat mun kasance a lokacin muna yara a kasuwa, yakan tsawatar da mu akan mu je mu sallah a lokacin da aka kirawo sallah. Sannan yakan yi mana faɗa akan kada mu biye wa iya kasuwa neman duniya, a'a, ya zama cewa muna samun alaƙa da Allah. A don haka a duk sanda wani al'amari ya taso min, nakan nemi shawararsa ko na kasuwa ko na sha'anin addini. A don haka duk abin da ya gaya min nakan ɗauka. Kafin ma in ga Zulaihat, ni na daɗe already da son in ga na haɗa zuri'a da shi. Ya mai girma mai shari'a, a ranar da ya gaya min cewa in nemi auren Zulaihat, a ranar yadda na ga rana haka na ga dare sabida farin ciki da na samu kaina.
You see? Ya mai girma mai shari'a, ba ita yake so ba, kawai mahaifinta ne a ransa.
Ai baka san wani abu ba Najib. Su iyaye da kake ganin su suna da matuƙar tasiri a sha'ani na neman aure. Dan ni na zaɓi in samu dattijan iyaye saboda na san tasirinsu.
Ka taɓa zuwa kun gana da ita Zulaihat ɗin?
Eh, ya mai girma mai shari'a, na taɓa zuwa wajenta.
To amma bata bani fuska ba. Don a lokacin bata iya bani dama ba na gabatar da kaina da abubuwan da suke tare da ni. Kawai sai ta nuna min cewa ai ba ta so na. Sannan kada ma in magana wani aure a tare da ita.
Haƙura kai da ta faɗa maka haka?
Ya mai girma mai shari'a, ban haƙura ba.
Har yanzu?
Har gobe ina son ta.
To za ka aure ta dole ne?
Ai babu magana wani auren dole. Insha Allahu da kanta za ta zaɓe ni ta ce tana so na.
Zulaiha, ina son ki, kuma ina so ki samu rayuwa mai inganci, ki samu kulawa sosai, ki samu miji mai zuciya da ilimi da tausayi da gaskiya wanda zai riƙe ki amana. Wallahi na gaya miki, ki auri Abdulbasit. Ko bayan raina sai kin yi min addu'a ta alkhairi saboda zaɓin da na yi miki.
Zulaihat, ki kwantar da hankalinki, babu mai miki dole. Wannan shari'ar mai sauƙi ce. Zaɓinki kawai ake so, amma kin ji hujjojin mahaifinki. Zulaihat, ina so ki sani a addinin Musulunci ba a yi wa 'ya'ya dole, amma kuma fa uba yana da damar da zai zaɓa wa 'yarsa miji idan har ya samu wanda ya dace da ita. Alƙali Salman, ko ba haka ba ne?
Haka ne, mai shari'a.
Domin ya zo a hadisi sahihi cewar wata yarinya ta taɓa kai ƙarar mahaifinta zuwa gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yana so ya aura mata wani wanda batta so. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kirawo mahaifin. A lokacin da mahaifinta ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake tambayar mahaifinta dalilin da yasa yake so ya wa 'yarsa auren dole. Mahaifinta yake faɗa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa zaɓi mai kyau ne yake so ya wa 'yarsa, kamar yadda naki mahaifin yanzu yake so ya miki zaɓi mai kyau. A nan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta ta zaɓi wanda take so a tsakanin zaɓin mahaifinta da kuma ita kuma wanda take so. Daga ƙarshe yarinyar ta zaɓi zaɓin mahaifinta.
Allahu Akbar.
Zulaiha, kin ga dai a addinance, a musulunce babu dole. Amma uba zai iya ba 'yarsa shawara ko kuma ya zaɓa mata wanda ya dace da ita.
Astagfirullah, Allah na tuba.
Zulaihat, yanzu kotu tana so ki faɗa wa kika zaɓa tsakanin Najib da Abdulbasit.
Zulaiha, ki zaɓe ni. Kin san mun jima muna tare, kuma kada ki manta alƙawarin da muka yi. Na yi alƙawarin cewa tabbas zan sake a cikin farin ciki. Idan dai har biki zaɓe ni ba Zulaiha, to tabbas mutuwa zan yi. I love you, Zuli. I love you.
Zulaihat, ba ni da wani buri a rayuwa illa in ga na haɗa zuri'a da mahaifinki. Zulaihat, idan har kika yadda kika amshe ni, to na yi miki alƙawarin cewa za ki ƙarasa hadda alƙur'aninki a ɗakinki. Da ci da sha duk ba za su zama matsala ba. Kuma na yi miki alƙawarin cewa za mu je umara, za mu je mu roƙi Allah akan ya sa albarka a cikin sha'anin aurenmu. Sannan iyayenmu su ma mu yi musu addu'a Allah ya sa ya ba su nasara a cikin harkokinsu na rayuwa. Zulaihat, ni na ɗauke ki ba kaɗai masoyiya ba, tamkar ƙanwa nake kallon ki. Amma ko da ba za ki zaɓe ni ba a matsayin wanda ake aura, amma kada ki yadda ki ɗauki jahili a matsayin miji.
Na fi ƙarfin ka kira ni da jahili. BSc Sociology, upper second class kuma four pointer.
To ai, ko da matakin profesa ka kai a harka ta boko, matuƙar ba ka da ilimin addini, To ai baka wuce a kira ka jahili ba ai. Amma idan wannan kalmar da na gaya ma ta yi ma ɗaci, to ka yi haƙuri. Amma gaskiya na gaya ma.
Zulaiha tawa ce kuma ni za ta aura.
Abba, kai haƙuri ka yafe ni. Da ba don ƙararrakin da Najib ya min ba, da ba zan iya tsayawa da kai a gaban kotu ba.
Zulaiha, kar ki ji komai, na yafe miki. Ai zuwan mu ma kotu zai zama izina ga 'yan baya.
Abdulbasi, kana so na tsakani da Allah?
Wallahi Zulaihat, ina ji a jikina kamar na fi wancan sanki. Sabida ni har a cikin zuciyata nake jin ƙaunarki. Sabida gaskiyar abin da yake cikin zuciyata nake faɗa.
No, ƙarya ne wallahi. Haba Zulaiha, kar ki min haka.
Dakata.
Mun jima mana.
Masu girma masu shari'a, ina mai neman gafarar mahaifina. Kuma ina mai roƙonku da ku roƙa min mahaifina akan ya yafe min. Sannan a yau na karɓi zaɓin mahaifina, zan auri Abdulbasi.
Zulaiha, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Subhanallahi.
Subhanallah. A nemo ambulance a zo a kai wannan bawan Allah asibiti.
A Awwal, kar ka damu, rabu da shi, zafin soyayya ne, zai tashi.
Zulaiha, I love you, Zulaiha. Zulaiha.
Soyayya, soyayya. Soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu.
Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.